Wasu manyan jigajigan jam'iyyar ADC na shirin ficewa zuwa jam'iyyar NDC gabanin zaɓen 2027, inda Peter Obi ke gaba-gaba wajen jagorantar wannan yunƙuri. Rahoton jaridar Punch ya nuna cewa rashin gamsuwa da tsarin jam'iyyar da kuma rikicin shugabanci ne suka jawo wannan mataki. Hukuncin da kotun ƙoli ta yanke bai kawo ƙarshen rikicin jam'iyyar ba, sai dai ya ƙara jefa fargaba kan makomarta kafin zaɓe. Majiyoyi sun ce Obi na ci gaba da tuntuɓar masu ruwa da tsaki tare da duba yiwuwar komawa wata jam'iyya mai ƙarfi. An kuma bayyana cewa NDC ta nuna shirin baiwa Obi tikitin takarar shugaban ƙasa ba tare da hamayya ba. Sai dai shugabannin ADC sun musanta cewa akwai cikakken shirin ficewa, duk da ci gaba da tattaunawa da wasu ke yi a ɓoye. Masu lura da al'amura na ganin cewa sauyin na iya sauya tsarin siyasar adawa a Najeriya gabanin 2027. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.